Ni ne naku aka Calypson. Barkanku da zuwa Calypson Top TV, inda muke magana kan duk abin da ya danganci YouTube channel, bugu da ƙari ƙarƙashin kulawan shirin Arziki a Tafin Hannunka. So yau za mu yi magana akan irin channels ɗin da ya kamata ka buɗe, ma'ana irin YouTube channel ɗin da ya kamata ka buɗe. Domin wasu sukan kira mu a waya su ce gaskiya bidiyo yayi kyau, abu mana buƙata, suna like, suna comment ɗin cewa to eh, duk muna following, amma wani irin channel ya kamata mu buɗe? Shawara ce kuma mai kyau. Mun duba mun gani, mun ga kuma hakan ya dace mu magana a kai. So don haka yau za mu magana akan irin channel ɗin da ya kamata ka buɗe guda 10, channel guda 10 da ka ɗauki ɗaya a cikin wa'innan channel ɗin ka buɗe a wannan shekaran. A shekarar da muke ciki, wa'innan channels ɗin su ne suke tafi da sauri, su mutane suke nema a kowane lokaci. So ba tare da ɓata lokaci ba, za mu magana kan channel da kai kamata ka buɗe. So don haka na farko, ta farko shine ka buɗe channel ɗin abin da ka fi iyawa, me ka fi ƙwarewa. Idan walda kake, ka fito da wani pattern, wani salo, wani concept daban wanda masu walda ba sa yi, ka dinga koyarwa. Za ka samu subscribers kuma za ka samu viewers. Na gaba kuma shine ka duba cewa me ka ke da ilimi a kansa, me ka fi ƙwarewa. Course da kai a jami'a ne, a secondary school, me ka fi iyawa ne? Ka iya government ne, a ka iya economics, ka iya physics ne? So za ka iya buɗe channel don ka koyar da wannan abin nan, wannan subject da ka fi iya, wannan course da kika fi iyawa. Za ka iya buɗe channel kana koyar da shi. Wani wannan course yake nema, yake so, wani so yake samu ƙarin bayani akan wannan abubuwan da shi bai samu iyawansu ba. So kun ga wannan channel ɗin, ko in ce wannan idea ɗin, abu ne mai matuƙar amfani. So da haka ka fara daga abin da ka fi iyawa, me ka fi iyawa, abin da ka fi ƙwarewa a kai, ka fito kai bayani a kai. So wannan zai kawo ma subscribers ya kuma tara ma viewers. So don haka ka buɗe channel ta farko akan abin da ka fi iyawa. Shawarar mu na farko kenan. Shawarar mu na biyu shine channel ta biyu da ya kamata a ce ka buɗe ita ce sharhi. Za ku samu mai sharhi ma. Sharhi shine ka tattauna akan wani abu da ke tafiya ko wani abu da ke gudana. So ya kamata ka je ka yi nazari akan me ka fi ƙwarewa wajen yin sharhi. Idan kai dan kallon ƙwallo ne, za ka iya buɗe channel kana sharhi, ba zai wuce minti 5, minti 10 ba. Wanda suke kara Arewa 24 a cikin ku, akwai wani shiri da suke, shine sharhin ƙwallo. Za ku samu baya wuce minti 10 ko sha, a ɗan takaitaccen lokaci suke yin sa, wanda ni na gaggadi kenan a baya. So don haka buɗe channel akan abin da ya danganci sharhi abu ne mai matuƙar amfani. So in ma sharhin siyasa, in ma sharhin ƙwallo, in ma sharhi akan abin da ya danganci yan wasan kwaikwayo ko kuma mawaƙa. So don haka ka buɗe channel akan kawai ta ta'allaka akan sharhi. Kar ka ce ka buɗe channel akan wani abu da wanci kai ne sharhin ƙwallo, kai ne kuma magana akan wani abu. Kar ka haɗa topics da yawa. Ka ɗauki topic guda ɗaya ka fara, sai ka ƙare shi. Maybe inda buƙatan ka ɗauki wani related to wancan wanda kai a baya, sai ka koyar. Misali, kana koyar da abin da ya danganci technology. So a cikin bidiyon da kake na technology, kawai sai kwatsam sai ka waɗa abin da yake koyar, sai ka waɗa girki, girke girke. So kaga ka gwamutsa abubuwa biyu. So duk wanda ya zo channel ɗinka zai kasa gane me kake yi ne, straight forward me kake yi. So zai ga cewa kana koyar da abin da ya danganci technology, kana koyar girke-girke. So wani kuma ba zai iya tsayawa ba. So don haka kana da buƙatan ka ɗauki guda ɗaya ne ka fara da shi, sai in kaga ko ba riba ko ba ci, sai ka faɗa. Amma wa'innan guda 10 da za mu yi muku bayani a kai suna da matuƙar amfani, suna da matuƙar muhimmanci. So na biyu muka yi magana kenan. So na uku, comedy shine na uku. Comedy, dan wasan barkwanci ko funny videos, ko da ba ma kai kake yi ba, ko kuma a'a, ka iya, ka zauna ka sai kayan aiki, su ka dinga rubuta comedy kuna yi, saboda mutane suna matuƙar bibiyan channels na comedy. Ku duba wasu daga cikin channels ɗin comedians ɗin nan ku gani, za ku samu subscribers da yawa sun bi, kuma viewers da yawa suke samu. Kuma a channels ɗin sai ka duba cewa wata bata wuce shekara 2 da farawa, wata shekara 3, wata ma shekara 1 da fara, wata kuma a shekarar nan ma aka fara ta. Za ka samu cewa sun samu subscribers da wurwuri. Saboda me? Saboda sun ɗauko wani abu da mutane suke sha'awa.
Barkwanci abu ne mai matuƙar amfani ga al'umma, saboda halin ma da ake cikin za ƙasar nan a rayuwar nan da buƙatar barkwancin. So wannan barkwancin da suke yi shi ke sa mutane nishaɗi, shi yasa mutane suke zuwa suke kallo a channel ɗinsu, kuma suke subscribing, har ma wasu su downloading don su ci gaba da kalla a wayansu. To kun ga barkwanci shine comedy kenan. So ka buɗe channel akan abin da ya danganci comedy videos, ka dinga uploading comedies. So nan ma yana kawo mutane sosai sosai. Ita ma shawara ce mai matuƙar amfani sosai. Na gaba, music review. Me music review? Shine zaka dinga review akan abin da ya danganci waƙoƙi da mawaƙa. Misali, Umar M Sharif, ga wani posting da ya je yayi da kana da buƙatar ka yi sharhi ko kai bayani a kai, zaka iya, mutane su bibiya. Bugu da ƙari, ga wata waƙa ta kama da wata waƙa, zaka iya nuna al'umma bidiyon waƙan can ya fi kyau, irin wancan bidiyon shine na zamani kaza, irin wancan bidiyon shine. To da kana da buƙatar ilimin wannan. Don haka a wannan channel da muke, akwai wani top song of the week da muke yi, wanda idan kuka duba playlist na top song of the week a wannan bidiyon, a wannan YouTube din, za ku samu bidiyoyi na waƙa ne wanda waƙa ɗaya ce, amma mu mata bidiyo a wannan waƙa ɗaya, mun haɗa ta da wasu bidiyoyi na rawa da sauransu. Za ku samu ya ba da ma'ana kuma ya yi kyau. To wannan shine irin misalan da nake yi. So don haka za ka iya fitowa ka yi magana akan abin da kaza, wannan Michael Jackson ya mutu lokaci kaza, ga waƙar da ta ɗaga shi, ga waƙar da ya samu award a kai, ga waƙar da ya kaza, ga waƙar da ya kaza, waƙar kaza ta ja mai kaza, saboda kaza yi waƙa kaza. So wannan shine review din da muke magana a kai. So don haka channel na gaba shine ka buɗe channel akan abin da ya danganci music review. Yana da matuƙar amfani kuma yana kai da gaci. Za ka samu subscribers da wuri, za ka samu kuma viewers da wuri. Sai kuma na gaba, na biyar kenan. So na biyar shine abin da ya danganci film review. Film review, za ka ɗauki wani film ko wani series da ake, misali mu ɗauki ko Labari Na ko Izzar So, ka yi review a kai. So wannan shine inda aka samu kuskure, nan shine abu kaza, abu kaza fi dacewa da gu kaza, kyamara ba ta yi kyau a waje kaza ba, light ya ƙarancin light a waje kaza. Wanda idan kuna kallon Kundin Kannywood a sharhin fina-finai da Hausa da Arewa 24 suke yi, akwai makamancin haka. Za su ɗauki fim guda ɗaya har ma su bashi maki. So dama shi ita film review ko wannan music review akwai maki. Maki 5 ne, maki 4, maki 3, maki 2, maki 1. Is depend da yadda kai review ɗin naka. So don haka film review ko music review, na duba na gani babu wasu channels ɗin da suke yi a nan arewa ko kuma suke da yaren Hausa. So don haka yana ɗaya daga cikin channel ɗin da ya kamata ka karkata lissafin ka idan kana da idea akan irin wannan, so ka buɗe channel akan wannan abun. So kagan kana yin wannan ma ba ma buƙatan ma ganin fuskan ka ma a ganka direct a ga kai kake yi. Ya danganta da kai kuma irin concept ɗin da ka ɗauka na yin bidiyon ka. Yanzu na gana wannan bidiyon da nake, it's not possible in fito da fuska na ko duniya ta gani ina bidiyo akan abu ne danganci YouTube. Amma me zan iya amfani da iya voice ina, saboda me na iya cartoon da sauransu, sai in sa cartoon yana magana. So don haka channel na biyar shine film review. So don haka channel kuma na shida, teaching video. Ga misalin wannan ranar, iya English take koyarwa da zuwa yaranta. Tana da subscribers da yawa, bugu da ƙari har video take akan abin da ya danganci YouTube, wanda YouTube company sun ɗauki nauyin, wanda suke ɗaukar nauyin bidiyon ta a yanzu haka. So ka gani, kai ma a matsayinka na wanda ya iya Hausa kuma ka iya wani yare, in ma Larabci, in ma Turanci, ka dai iya Hausa da wani yare, za ka iya ɗaukan Hausar ka kana koyarwa da wancan yaren da ka iya, ko kuma ka ɗauki wancan yaren da ka iya kana koyar da shi da Hausa. Misali, ka dinga koyar da Turanci, come yana nufin zo, I am going yana nufin ina zuwa. So irin wa'innan misalan za ka samu viewers da yawa, wanda mu al'ummar mu ba su ta'allaka kan wa'innan abubuwan ba, ba su damu akan irin wa'innan tutorials ɗin ba, kuma suna da matuƙar amfani, suna da matuƙar kyau a ce muna da shi ko kuma muna yi. Babu wasu channels channels da yawa a arewa da suke da irin wa'innan. Ni na bincika ban ne samu ba, but amma me ban ce kwata-kwata babu ba, ni dai ban dai gani a bincike na ba. So don haka ka dinga koyar da yare ko kuma ka dinga koyar da wani abu wanda ya danganci ilimi, teaching dai yana da matuƙar amfani. Ka sai dan board ɗinka, me kake iya board ne kawai, ka sai dan board ka rubuta alifin tana nufin kaza, ga kaza, inda kaza ne yake, inda nunu sakina suke zuwa da sauransu. Mun dan taɓa larabcin fa, kun gane, ta'al ta'al algalala shi kullu kullu kululu eh. So kun ji channel ta shida da bakwai. Channel na bakwai shine kuma tutorials.
Akan me? Akan technology. In kana da ilimi ne akan kwamfuta ko kana da ilimi akan waya, wanda arewacin Najeriya mun shahara sosai wajen koyar da abubuwan da danganci technology a yanzu haka, duk da wasu pirating suke, ko ce copyright suke, za su je su ga bidiyo na wani ya yi bayani da sauransu, kawai su ɗauko su masu su yi bayani, sai kai kuma ka zo yi sai ka ga akasin haka. So don haka tutorials na da matukar amfani, musamman akan abubuwa guda uku wanda a yanzu shi ake kan wayewa al'umma sai wayewa a kansa. Abubuwan nan guda uku shine: na farko shine abin da ya danganci technology. Yanzu al'ummar mu suna fahimtar technology, suna kuma involving kansu into it, ma'ana suna shigar da kansu ga technology. So da haka in ka kware sosai akan wannan harkar da ya danganci waya ko kuma kwamfuta, so yana da kyau ka zauna ka san akan wani bangare zaka koyar, sai ka ɗauka amma design ya ka koyar a kwamfuta, amma me ne ya rage akan abin da ka fiya. So in ka iya kwamfuta ne ko ka iya waya ko kana da wani idea akan abin da ya danganci technology, ko kuma za ka dinga fito da wasu sababbin abubuwa da technology ya zo da shi, kaga duk wannan is a welcome idea. Za ka iya yin channel akan wannan. So don haka channel akan abin da ya danganci technology, irin su cryptocurrency, so su kuɗin internet, so duk irin wa'in abubuwan suna ƙarƙashin technology ne. So don haka ka iya buɗe channel kana koyar abin da ya danganci technology. So don haka shi ma wannan yana matuƙar kawo subscribers da wurwuri, yana kawo viewers kuma da sunan mata. Ke mace ne, kai namiji ne, wannan ba matsala ba ne. Hakan da buƙatan cewa ka ƙware akan wannan field ɗin kafin ka zo ka fara koyarwa. In ke mace ne, ake iya akan cryptocurrency. Akwai channel ɗin nan, gashi abin da ya danganci cryptocurrency so take koyarwa. Bugu da ƙari ma ba a ganin fuskanta. Kuma in zaka koyar da abubuwan da ya danganci technology, no need sai ka nuna fuskanka. Mafi aksari suna amfani da waya ne, green screen ko computer green screen, su recording bidiyon su, su zo su saka, kuma me ya bada abin da ake so. Kuma dama kai ba bukatan ka ga mai yi ba, bukatan ka ga abin da ya yi. So don haka channel na gaba shine tutorial kan technology. So don haka mu tafi ta gaba, shine ta takwas. Channel na takwas shine cartoon. Cartoon mun yi bidiyo shashin kishin kai, mun samu viewers da
Maraba zuwa sashen kishin kai. Sunan babinmu na yau, gazawarka.
Mun samu subscribers, mun gode. Kuma ko da yau ka zo channel din nan ka duba, akwai playlist na shashin kishin kai, za ka samu cartoon ne muka yi, but is motivation speech da muka zauna, Buzu Dan Fillo shi ya yi, ni kuma na zauna na cartoon ɗinsu. So wani kuma sha'awar sai iya cartoon, wanda channel ɗin a baya mun koyar da cartoon. Mutane da suka fara subscribing channel ɗin nan almost 200 and na farko farkon baya da muka fara buɗe channel ɗin nan, saboda cartoon ne. Duk cartoon sun ga channel, sun san channel cartoon ake koyar, ko da suka zo suna koyan cartoon. Kuma mun koyar, saboda ba wai mun daina ba ne. Nan gaba ma akwai, za mu ƙara refreshing, mu ƙara yin sababbin bidiyo akan yadda ake yin cartoon ɗin, za mu ƙara yin sa. But amma yanzu muna magana ne akan abin da ya danganci, sai mun sauke wannan da akwai comedies da suke biyowa baya da za mu dinga sa a wannan channel ɗin. Bugu da ƙari kuma akwai abin da ya danganci music za mu dinga sa, da kuma shirin arziki a tafin hannunka. In kana buƙatan wani abu, kawai je ka playlist na wannan channel ɗin. So in ka je playlist, za ka samu duk abubuwan da kake buƙata kan abubuwan da ya kunsa wannan channel ɗin, don wannan gidan TV ne mai zaman kanshi da muke koyar da wa'ina abubuwan, kuma za a ƙaru, za a nishaɗantu. So don haka cartoon yana da matuƙar amfani, mutane dama suna so su koya. So ka buɗe channel akan da ake yin cartoon, ba kuma wai cartoon just a cartoon na 3D cartoon ba, ko animation na video, animation na rubuta suna, animation text, animation videos. So duk wani yana jawo ra'ayin al'umma. Ga misali dai a nan.
You, why do humans have different blood groups? So that mosquitoes can enjoy different flavors.
Chai!
Get out of my class. You say what? My neck.
Sir, I really need this job. What's your profession? Nothing. I'm sorry. F you. You're hired.
Kun dai ga misali, kun dai gani cartoon ne kuma ya sa dariya ga masu jin turanci kenan.
Ko kuma eh, gashi nan dai kun dai ga shi dariya, kuma animation cartoon ne. So kuma channel na tara shi ne wa'azi. Wa'azi, kai zaka dinga wa'azin ko kai zaka dinga nasiha, ko kuma a wani malami ne wanda ka searching a YouTube baka samu wa'azuzzukansa ba, in ma ya rasu ne, in ma ba a san shi sosai ba, babu channel da ake koyar da wa'azukan shi. So zaka iya zama ka buɗe channel akan wannan malamin ko kuma akan wa'azin wa'innan mutanen. So don haka channel akan abin da ya danganci addini yana da matuƙar kyau. Ba sai wa'azi ma kaɗai ba, yanda ake sallah, karatun sallah, yanda ake kaza, yanda duk abin da danganci addini, addu'ar safiya, addu'ar tashi daga bacci, addu'ar sa kaya, duk wa'innan mutane da yawa suna sha'awa, suna nema, wanda kuma su ba za su je makaranta su je su koya ba saboda ƙarancin lokaci, amma suna da time su buɗe wayansu su shiga YouTube. So don haka zaka iya koyarwa ta wajen wa'azi, ko kuma a ka zauna kana koyar da karatun Alkur'ani, maybe ko kai da wani ne ko ke da wani ne. So za ku ɗauki kamar izu 2, to bismillah, Bismillahir rahmanir rahim, amma yatasa'alun, shi ma yana faɗa. So wani yana kuma koya a gefe a bidiyon, yana kallon bidiyon ku. So ita ma wannan idea ce mai kyau wanda na ga babu ita a channel gaba ɗaya sai na wasu ƙasashen. So don haka kai ma da buƙatan, in kana so ka samu dai channel da za ka yi saurin samun viewers da subscribers, so wa'innan da muka lissafa wajen guda tara nan na daga ciki. So channel na gaba kuma shine na 10 na ƙarshe, duk da dai zan haɗa da bonus. So na 10 shine abin da ya danganci videography and photography, wanda harka na ne, na ƙware a kai, shooting da camera ko kuma ɗaukan hoto, wanda nan gaba ma za mu fara koyarwa a channel nan. So da haka videography and photography shi ma yana da matuƙar amfani sosai sosai, musamman arewa, saboda dama suna so su iya aiki da kyamara, aiki ɗaukan hoto ko ɗaukan video, ba su iya ba. Wace kyamara kamata su siya, wace iri kyamara ce ta fi kwarewa a bidiyo, wacce ce aka fi kwarewa a ɗaukan hoto, inda wani location ne ake mai kaza, style na hoto da dai sauransu. So yana da buƙata kai ma idan kana da interest akan. So don haka ba tare da ɓata lokaci ba, sai kuma bonus. Bonus ma'ana bonus. Me bonus mu shine bidiyo akan me za ka yi ko kuma channel akan me za ka yi, shine 5 minutes craft. Ka koyar da yadda ake ɗinka jaka a minti 5. Eh, kai dai zai ɗaukan ma awa ɗaya ko fiye da hakan kana yi, but amma duka bidiyon za ka ɗauka a haɗa na a shiga da na ɗinka na ɗinka na ba zai wuce minti 5 ba. Yanda ake sa necktie, yanda ake sa kaza. So wannan duk misalai misalai ne. To wannan shine a bonus. So nan muka kawo ƙarshen bidiyon namu akan wanda irin YouTube channel ya kamata ka buɗe. Mun yi bayani tun daga na ɗaya zuwa na 10. Idan yanzu ka zo ka subscribe, sannan ka danna mana alaman ƙararrawa, saboda muna ɗora bidiyo ka sani. Mun gode. Ga kuma bonus mu na yau, bidiyon da za mu sha dariya.
Wherever we are, colored or uncolored, I think everybody is colored in the world, I must tell you this. There is no colorless man in the world. You see? Everybody.
Daki man, daki man, dake nan mana.
Kamun baki kake, na buge ka Me?
Buge din maga.
In dake?
Na, daki man. Na. Alkur'an ya kiɗi mahi.
No te enamores, no te ilusiones. Somos salvajes, tú no me conoces. Bitch, I'm the real deal. My time is so damn real. Si tú me preguntas lo que a mí me gusta la cama, eso que yo veo. Soy una freak, esa es mi fama. Pero en la mesa, yo soy una dama. Vestida de Prada y la minifalda. Si te come todo, me quedo sin nada. Y es un placer, no digas nada. Y yo como bala, ya nadie